Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub. A yi sauraro lafiya.
Qaddama wa akar.
بل الإنسان على نفسه بصيرة.
Ce bari al insani, kai dai bawa rannan akan kanka ma sai ka zama shaida. Eh, rannan zaka zama shaida akan kanka, hujja ne, domin gabanka ne za su yi shaida. Al yawma nakatimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yakasibun. Mala abin tausayi ne mu, akwai aiki a gaban mu. Allah ka gafarta mana.
ولو ألقى معاذيره.
Ko da ya kawo hanzari a rannan, hanzarinsa ba zai samu karbuwa ba.
لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه.
Wannan Allah ne zai magana da Rasulullahi. Idan Jibril ya zo ya kawo annabi wahayi, to da ya faɗa sai annabi ya faɗa, iya gaggawa kai ya manta. Allah to shine sai yake gaggawa, sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka, daina mammotsa harshen ka ta ajalabi, wai dan gaggawa kar ka manta alqur'ani. A'a, ina ba za ka manta ba. Inna alaina jam'ahu fi sadrika, ɗaukan nauyin mun ɗauka, inji Allah, hada qur'ani a kirjinka, wa qur'anahu, da karanta shi akan harshenka. Allah ya ce wannan nauyin namu ne. Da haka daga yanzu idan Jibril ya zo da aya,
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Yayin da ake karanta maka alqur'ani, Jibril ya zo, fattabi qur'anahu, eh, istami'i qira'atuhu kenan, ka saurari karatun Jibril, saurari zaka kawai. Fa kana sallallahu alaihi wa sallama yasma'u summa yaqra'u. Daga nan kuma annabi in Jibril ya zo, aya nawa ce, sura ce, sai ya gama shi kuma sai ya ji digga ta Allah ya bashi. Eh, yasa yake wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqra ilayka wahyi wa qur rabbi zidni ilma. Eh, rabbi zidni ilma, mu ma Allah ya kara mana fashinta alqur'ani, kuma Allah sa mu yi aiki da shi.
ثم إن
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
علينا بيانه.
Kuma inna alaina bayanahu, fahimtar da abun ma na kan mu ganar da
An ya fa'ala za ka ce allami.
Kira kaji mala an yi fa'ala biha fakira. Me yasa rai ya ɓaci? Allah yake ta san za a aikata azaba a kanta. An ga jahannama, an san ba a zo da aikin komai ba. Sun san a nan duniya mumine suka yi tayaka, kuma sun je sun ga ga alkawarin da Allah ya yi mumine, ga kuma alama cikin alheri ga mumini, ga ya ga takardarsa a hannun dama, yana fa yaqulu ha umu qra'u kitabiya. Su ko sun gansa a haka sai a daura fuska. Eh, fishin Allah ya sauka kansu. Saboda haka Allah ya ce ta san azaba za a yi akan taron nan.
كلا إذا بلغت التراقي.
Allah ya ce ku saurara, yayin da rai ya zo karan karma nan kenan. Eh, azamul halki nan kenan, kashin wuya. In rai ya zo zai fita. Ba abin da muke tsoro irin mutuwa, al'ummar annabi. Domin rayuwa dama farko kai ibirge ka ko tsakiya, ƙarshe ƙarshe mutuwan nan kuma Allah ya faɗa a zaɓa ya ce kala uku ce. Guda biyu ana so mu same ta, ɗaya ce ba a so mu samu. Ya ce farihun wa raihanun wa jannatu na'im ba ma in kana min ashabul yamin fa salamun laka min ashabul yamin. Sai ya ce to wacce ake gudu? Minal mukazzibin ad-dallina, ita ake gudu. To duk mutumin da ya ga mutuwa ya san gaskiya ce, kuma an san za a mutu, amma duba yadda mutane fa kiri-kiri mutane malam ba Allah a gaban su, sai dai a baka kawai. Ya kamata mu shiga hankalinmu. Allah ya gama da komai akan mutuwan nan aka nuna. Annabi yana cewa duk mai neman wa'azi mutuwa ta iya shi wa'azi. Ka kai matarka an binne, ka kai ɗanka, ka kai kakarka, ka kai iyayenka, amininka kuna tare babu shi, ko ba wanda ya zo ya ce mana ga abin da ake yi a can, bai sai mu tashi hankali ba. Burin nan na duniya a takaita jama'a. Gashi ko kowa gari ya waye, yaya ya zan in kyakkyawar riga, ya zan na gina gida mai kyau, ya zan na ƙara aure, ya zan na samu jari, ya zan na sai abin hawa. Ba mai tunanin na ga safiya zan ga la'asar ko ba zan gani ba. Gashi ko Allah na ce alhakumut takasur, alhakumut takasur. Yanzu burance burance da cika baki da alfahari shine ya hane ku yi wa Allah da'a hatta zurtumul maqabira, har kuka ziyarci kabari. Kaji kabari ziyara ake zuwa. Duk zaman nan da suke muwa za mu je ziyara ce. Wannan yana nuna kiyama gaskiya ce, kabari zuwa akai za a fita. Kuma annabi ya tabbatar akwai tambayar kabari, akwai azabar kabari, wanda duk kuka kai shi ku kwantar, kuna juyewa mala'iku sun zo su tada shi, su zaunar da shi, kuma su ce me zaka faɗa? Ma haza ma taqulu fi hadha allazi fi hadha ar-rajul allazi bu'isa fikum?
Me zaka faɗa daga wannan annabi, wannan bawa da aka tahe ku? Shine fa Muhammadu Rasulullah. Farko abin da za a tambayi bawa a kabari, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To Allah ya amince mana lokacin tambaye kabari. Ya ce sabbitullahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. To tun daga duniya la ilaha illallah take. Sai mu dage jama'a. Yasa annabi ke cewa jaddidu imanukum bi qawli la ilaha illallah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce to dan da ran bawa izo nan, yan uwa suka kewaye shi, na gefe me za su ce?
وقيل من راق.
Wakila kala man haulahu kenan, na gefensa marraq za su ce ina mai tofi, ina likita, ai maganin kaza ma in an jika yana yi, ko a kai shi asibiti, ko a kira likita gida. Ka ji mala, an kewaye dan uwa, hankali ya tashi.
وظن أنه الفراق.
Yuka ya tabbatar da nan cewa ranar rabuwa da duniya ce, firaqud duniya, za a fita, an gama komai, dan abin da aka samu kuma an samu. Allah ya ce shi ko ya tabbatar ku kuke neman magani, amma shi ya ga matakan tsaro, ya tabbatar rabuwa da duniya zai.
والتفت الساق بالساق.
Domin ga makyangamansa suna ban kwana, wannan kori da wannan hannun dama da na hagun, idan dama da na hagun, da nan duk sun yi sallama. Zai rabu da duniya, zai je haɗu da al'amuran lahira. Kaji mana. Eh, shiddatul firaqud duniya bi shiddatil iqbal al akhirah. Aikin ba dan gangani ba ne malam. Allah sa mu gama lafiya.
إلى ربك يومئذ المساق.
Zuwa ga Ubangiji a wannan rana zai je ya haɗu da Allah kuma ya ga abin da ya aikata.
فلا صدق ولا صلى.
Da ke magana ake dai kan wancan kafiri wanda ya ce a wanda Allah ke magana kansa, a ya hasibul insana Allah na jama'a izama ɗin nan. Allah ya ce to gashi ya bar duniya, fala saddaka, bai sadaka ba, wala sallah, ko bai sallah ba.
ولكن كذب وتولي.
Walakin kazzaba bil qur'an, kuma ya kareta alqur'ani, wa tawalla anil iman, kuma ya juya bai imani da manzon Allah ba.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Abu Jahil kenan, kuma ya juya zuwa ahalinsa, wato ƴan majalisa kenan, nan majalisan nan tasu, yar ƙungiyarsu, ya tamadda, ya jijjiga kafaɗu, ya girman kai, yana fariya.
أولي لك فأولي ثم أولي لك فأولي.
Allah sarkin daidai, kaga abin ya zama huɗu. Aka ce fala saddaka ɗaya, wala salla biyu, walakin kazzaba uku, wata walla ba huɗu ba. Sai aka ce aula laka fa aula, summa aula laka fa aula, shi ma huɗu ne. Ma'ana aula laka fa aula, summa aula laka fa aula. Ana magana kaitansa lokacin mutuwa, kaitansa a kabari, kaitansa ranar alkiyama, kaitansa lokacin da ya shiga wuta. Ba sauƙi. Yasa jama'a mu riƙe manzon Allah, mu kama salatin annabi, mu dage da karatun alqur'ani. Eh, ka ji malam. Na'am.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
Yace yanzu shi mutum na zato saboda jahilcinsa an yi turka sadak, a bar shi kar a kallafa mar kowace irin shari'a, a halice ka kawai ba wata dalili ba ma'ana, sai dai ka ci ka sha. Allah ya ce wallahi ba haka ba ne. An halice ka da ma'ana da dalili. Duk abin nan da muke rayuwa a cikinsa wallahi bahi ne. Ka ganka inuwa a zaune bahi ne, ita ma gaida Allah take, kai ne baka gaida shi ba. Ruwa ka sha ka ji kana kishi, ruwa ka sha bahi ka sha. Ka ji mala, bahi ne. Matarka da haganta ni'ima ce, bahi ce. Ƴaƴanka ni'ima, bahi ne. Dukiyar nan da kake kanta bahi ce. Ka ji sai an biya mana. Duk bashi ne. Sittirar da ka kare al'aura ka bahi ce. Allah bai halicce mu ba ma'ana ba hikima ba, da hikimar da yasa komai ka gani bashi ne. Wannan irin bashi zaka biya? In dukiya ce da kai, daure ka dinga zakka, ka dinga zumunci, ana aikin alheri. Lafiyar da aka baka ba ci akai kaje kai sabo da ita ba. An baka hankali da tunani da lissafi, komai sai ka ba Allah, ka bi manzo Allah, to ka biya bashi. In ka je sai Allah ya baka falalarsa wacce ta wannan aljanna. Dama za a shiga aljanna ne ba dan aiki ba, ai aiki ba zai kai ka aljanna ba, amma tunda aka ce kayi kayi, dan saboda zuga mu'mine ma da ya ba su, kaga cayi jaza'an bima kanu ya amaluna. Dan aikin ba za a yi gama sai ce na ba su dan aikin su. Eh, kana sa'ihum mashkura. Za mu tadda wannan kusa. Yasa Allah sa mu aiki irin na yan aljanna. Kaza da ranta ka kama ka yanka, tana tasbihi, ka gasa ka ci, bahi ne. Haka kawai a baka wannan da ranta, kai ma rai ne fa da kai, ko ba haka ba ne? Ka zaro ₦80 ka je gun mai balangu ka beka, ka ce yanka min daidai can, bashi ka ci, sai ka biya bashi kenan. Shi yasa ya ce za a yi hasibul insana an yi turka suda, kawai a bar shi shi kawai, kar a ce kar ya ce ya bari, sanda ya ga dama ya kwanta, sanda ya ga dama ya tashi, komai ya ga dama ya faɗa. Allah ya ce ya tuna mana.
ألم يكن نطفة من مني تمنى.
Alam shin bai sani ba ne, bai kasance nutfatan mani ba? Nutfatan an ce nutfa ɗan ruwa kaɗan, ɗigon mani, min mani, ɗigo na ruwa daga mani yumna.
Kaji malam, ko tumuna wanda ake jefa shi cikin mahaifa.
ثم كان علقة فخلق فسوي.
Summa kana alaqatan, summa kana almaniyu, sai wannan manin ya kasance alaka, gudan jini. Fa kalaka min hal insan, fa kalaka Allahu min hal insan, sai Allah ya halicci mutum. Kaji malam, daga mani mu zama jini, jini iko ma tsoka. Fasawa, kuma sai aka daidaita gaban bawa. Allah ya ce dan adam bai san ta nan ya zo ba ne, shin Allah ne ya masa haka?
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Allah ya ce faja'ala minhum min almani, kaji malam, allazi sara alqa kenan, sun maƙiɗatar dami, sun murgata, sun maƙiɗatar lahami. Dan adam fa ya zama ɗigo ne na mani, ya zama tsoka, ya zama jini, ya zama kuma nama. Allah ya ce faja'ala minhu zawjayn zakar wal unsa, kuma a nan cikin mahaifa muka sanya ya zama nau'i biyu, in ma a haifi tagwaye maza biyu, in ma a haifi mata biyu, in ma mace da namiji, in ma ƙwaya ɗaya, ko mace shi kaɗai ko namiji. Haka muka zo ɗaya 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 ɗaya. Yasa ya ce laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce ko muka sanya wadda muka ga dama mace ko namiji.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Ashe Allah bai zama mai iko ba ala an yi huyela mauta, ya raya matacce? Wanda ya wannan ta haka muka fito, a ce zai tahe mu ma ai inkari. Allah ya ce ashe bai zama zai raya mace yi huyela mauta. Shi yasa hadisin annabi ya ce in ka kawo ƙarshen wannan aya ka ce subhanaka allahumma fabala, eh, subhanaka fabala, sallallahu alaihi wa sallama. Ka ji malam, Allah mai iko ne akan tashin kowa. Allah ka gafarta mana.
سورة الإنسان مكية وهي 31 آية.
Suratul insani, mutum kenan ko? Eh, sura ta 76 a Qur'ani. Makiya ce ko madaniya? Aya 31. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan sura tana da falalar gaske, dan akwai hadisin manzon Allah ko? Sau da yawa manzon Allah duk ran Juma'a da asuba yakan karanta suratul sajadati da halati alal insani. Kaga yanzu an kai liman ne ya kada wannan ko? Kai koyi da manzon Allah. Sau da yawa dai rayuwar annabi haka yake. Daren Juma'a kamar gobe Juma'a ta safiya annabi yakan karanta wannan. Sai ya ja suratul sajadati, ya ja halati alal insani a sallar asuba. Kuma ya ce duk Juma'a mu dinga karanta suratul Kafi. Ita kuma Allah zai haskaka bawa har zuwa wata Juma'a. Eh, kaga mai neman alheri sai ya dage da maganar manzon Allah. Suratul insani. Bismillahir rahmanir rahim.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Hal harfi istifhamin kenan. Hal ata alal insan. Kad kenan hakika ya zo a mutum Adamu kenan shine minad dahari wani zamani da ya wuce 40 sana, shekara 40, lam yakun shay'an mazkura. Kaji da aka ebo ƙasar Annabi Adamu aka sura tahi shekara 40 bare. To mu ma yanzu ka ɗauke mu nan shekara 100 wa ake zancen sa a cikin minzana? An san ma za ka zo har a san ga kamanninka, ga abin da za ka yi, har kana da abokai, kana da 'ya'ya, kana da mata masu kama kaza. Ba aikin Allah ba ne wannan? In ka tuna ina aka haife ka, ya ka tsince ka kuma ga wani gari ka zo ka girma, ga matarka ta bullo daga gabar, ka bullo daga yamma, an haɗa ku. Allah kenan. Shekara 100 nan ma mai tuna rayuwar mai ake ba a san ka ba. Kuma wallahi har ka zo ka koma a garin kuma wani bai san ka ba, a anguwar kuma wani yanzu bai san ka ba, har ka gama zamanin ka ka koma. Yasa mai son ya zauna lafiya ya riƙe Allah da manzon Allah. In suka san ka an gama. Eh, ai kyakkyawar mu'amala da mutane. Halata alal insani in ji Allah hina min ad-dahari. Wani zamani ya wuce mutum bai ma zama za a tuna shi ba.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah ya ce kaji almurad bil insani jinsi, abin da ake ce hina min halake alal insani, al insani jinsin kowanne mutum ma kaji. Eh, muddatul haml, sanda aka ɗau cikin ka, ai ba san waye za a haifa ba ma, bari za a yi ko za ka fito da rai ko ba a fito ba, mace ne namiji mu ba mu sani ba, musulmi zai fito kawai wa sani sai Allah. Kaji mana. Saboda haka ya ce inna khalaqanal insana, haƙiƙa Allah ya ce ni mu muka halicci mutum, jinsin mutum kowanne bawa Allah shi halitta shi daga ina? Min nudufatin, daga digon mani dai na ruwa, amma a mishajin na butale shi, ruwa ne wanda ake gauraya shi, min ma'in rajuli wa ma'il mar'a. Eh, na mace iya nan ƙirji, na namiji iya gadan baya. Allah ya ce na mishajin na butale shi, kuma muka kallafa masa shari'a.
Faja'alnahu bi sababi zalika sami'an basira, sai muka sanya masa sami'an basiran, mai ji kuma mai gani. Eh, wasu manyan ni'imomi ne Allah yake kiran ba yake nuna mar. An ce sami'an, kaga kunne fara tunawa ji. Jin nan babban ni'ima ce ta Allah, sau da yawa Allah ya fa ambata jin ma dan ya kira bawa, dan ya ce wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a, sannan ya ce wal absara. Ba haka ya ce ba? Can ma a cikin Isra'il ya ce inna sam'a, sannan ya ce wal basara. Nan ma kuma ya ce faja'alnahu sami'an, ne ya ce basira. A tabara ma ya faɗi wannan. Eh, a tabara ma ya wannan magana inda yake cewa ya halicci mutum sai kuma ya sanya masa ji sannan ya bashi gani. Eh, saboda haka ya ce faja'alnahu sami'a, faja'alnahu sami'an basira, sai aka bashi ji aka bashi gani. To Allah samu amfana da wannan ni'ima.
Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Allah ya ce inna hadainahu sabila bayyana lahu tariqal huda bi ba'sir rusul. Allah ya ce mun bayyana wa dan adam hanya ta shiriya saboda tashin annabi da aka yi. Eh, da duk mutane da sun hallaka, sai Allah ya tashi annabi aka zo da littafi, hanyar shiriyar mu kenan ai mu. Eh, Allah ya ce inna hadainahu sabila, mun shiryar da wannan bawa hanya guda biyu, imma shakiran, imma izo mumini iba Allah iba wannan alqur'ani da manzon Allah, wa imma kafuran halani, ko zama ya kafirce ya bi son zuciyarsa.
Inna a'tadna lil kafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira.
Idan ya ɗauki na ƙarshe wa in ma kafura ya zama ya kafirce, to Allah yake duk kafiri inna a'tadna lil kafirina, akwai azaba tana nan ga kafirai, salasilan da sarka, wa agalalan da ukumi, wa sa'ira da wuta mai zafi, wanda duk kafircewa Allah in ya je akwai wannan.
Inna al-barara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura.
In ma shakiran, in kuma idan mai godewa Allah, kaji mumini ka zo mai bin Allah. In an ce godiya mun ce alhamdulillahi, ai godiya ce. To wacce aka fi so ta gabbai, eh, da sallah da nafila da kaza da kaza duk wannan, eh, ka zama kaulan wa amalan kenan, eh, aiki. To shine ya ce to in kuma ka zo mai godiya, innal abarara, lalle masu biyayya jam'in su ne kenan. To lalle ku in sun zo su kuma ya sharabuna za su sha min ka'atin. Kaji mala ko ina in wata ƙwarya ce wacce a cikin ta akwai giya, kai kana mizaji ha kahura, wannan giyar abin da aka yi mata faro faro da hi, in ka sha fara ba kana sirka kai faro faro ba, to faro faro ɗinta Allah yake kafir ne, babu shi a duniya kafir wanda za a ci, dan na duniya ba a ci, sai dai ka iya ɗauka ko kafir na duniya dai yana da fari, yana da sanyi, yana da ƙanshi. To ita ma wancan kila sai ka ɗauki wannan, amma ai hoto ne, sai mun je mun gani nan hoton aka baka, ko da kafir ɗin duniya ana ci hoto ne, sai an je aljanna. Tunda aljanna Allah ya ce ya tanada abin lamara ainun ra'at, ido bai taba gani ba, wala uzunin sami'at, kunne bai taba saurara ba, wala qadara ala qalbin basharin qaddu, rairayen zuciya ba san mai aljanna ba, sai dai mun ji Allah sa mu shiga. To Allah ya ce kana mizaji ha kafura, abin da aka gaure wannan giya kafir ne.
Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira.
Ainan badalun min kafur kenan, kaji mala. Akwai wata idaniya ya sharibu biha ibadillah, wanda za a shayar da bayan Allah, Allah samu ne masoyansa kenan, auliya uhu, kuma ita ya fajiruna ha ta fajira, bubbugowa take bubbugowa a duk inda suka zo min manazilihin daga masaukin su. Karka ce wai ka aike wulidan makalladuna aljanna, ya kai yabo mai ruwan can, ruwan ne zai ka kansa. An gama wayarin ɗansa kuma ba fayi ba ne, kun feku ne ce ke aiki, komai kake so ruwan inda kake so ta nan zai bullo. To Allah kai mu.
Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira.
Yufuna bin nazari, suwaye bayan Allah ga aikin su, yusuna bin nazari fi da'atillahi, ko suna cika bakance ma'anar ta la ilaha illallah, ita ce yufuna bin nazari. Eh, ko aikin da'a, dan shi bakance kan kai mustahabi ne, in ka ambata ya zama wajibi. Wa yakafuna, suna jin tsoron yoman wannan rana kana sharruhu mustatira, wadda sharrin wannan wuni mai yaɗuwa ne. Subhanallahi.
Wa yud'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Ma kun ji bayan Allah. Wa yud'imuna da'ama, suna ciyar da abinci ala hubbihi, suna son sa, ba ya fara wari ba fa, wanda in ma ba a bashi ba zubarwa za a yi mai kyau.
Almajiri da ya bara ka ce kawo kwanan ka zauna mu ci tare. Ka bai Allah wannan nakan kashi ne. Sutura ce ba wacce za ta yage ka haɗa shi da tela ba. Mai kyau a cikin suturar nan ba shi ka bai Allah. Haka Allah zai ma sutura dan alkiyama. Abinci ne he mai kyau. Eh, ka san mu yanzu sadaka wai he kuli kuli. Abinci sosai. In ma da hali buhu buhu. Haka ake so mana. Ka sintumi buhun shinkafa ka kai fi sabilillahi. Ka ji wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi. Suna son abin. Suwa suke bai miskinan fakira. Wa yatiman da marayu. La abba lahu, wanda ba su da iyaye, dan wanda bai da uba shine maraya. Wanda bai da uba shine maraya. Eh, a shari'a fa ko? Eh, tsuntsu ne shi kuma in ya rasa uwa ya rasa uba mareci kenan. Eh, dabba kuma ita kuma rashin uwa shine mareci dan bata san uban ba ma. Eh, wa asiran da kuma fursunan yaki.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Inna ma nud'imukum li wajhillah, kaji ya ce mun ciyar da ku ko kana Allah saka da alheri, Allah ba da lada. Ya ce ai dan Allah. Ka san wani yanzu ka ba in ya baka baka gode ma ai he ji zafi. Ce wani nan ko godiya bai ba. Nan kullum ni nake siya mara abinci amma ka ga yanda aka yi, a'a ai dan Allah kai. Eh, kai ma Allah ne baka. In an yi a riƙa daurewa, inna ma nud'imukum li wajhillah li dalibu sawabu, saboda neman yaddar Allah kawai. Suka ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ne mai man sakayya ko godewa. Eh, amma annabi ya ce man sana'a minkum ma'rufan, wanda ya muku alheri ku ce jazakallahu bi khair, Allah ya saka ma da alheri. In mutum ya ma alheri baka da abin da zaka biya shi, in kace jazakallahu bi khairin annabi ya ce ka biya shi. Eh, Allahu akbar. To Allah ya hore mana mu bayar.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Inna nakahu, duk wannan lalime da suka ce muna jin tsoro min rabbina ga Ubangijinmu, yawman wata rana abusan kam darira, wanda fuska ke murtikewa kuma tsananin murtikewa, shadidan fi zalika, a daɗe a cikin wannan. Eh, ka ji ranar alkiyama mala. To me yin wannan wai lalime yake ko a tsiratar da shi gaba ya shiga amintattan bayi. Jama'a sai a dage da aikin alheri kuma kar a rena abin da ake.
فوقاكم الله شر ذلك اليوم ولقيكم نضرة وسرورا.
Wa qihumullahu sharra zalikal yawm. Allah ya ce shi muka tsallakar da su sharrin wannan rana. Kaji mana Allah ya tsallakar da mu. Walaqahum a adahum, muka ba su narrata hasanan wariya an fi wujuhihim. Haske da kyau a fuskar su. Dan aljanna kenan mala. In kaga aljanna ai kyau ya kare ko? Allah ya ce to mun karɓa mun tsallakar da su har mun ba su haske da kyan fuska wasu rura da farin ciki kuma. Allah ya ce duk mun ba su wannan.
وجزاكم بما صبروا جنة وحريرا.
Allah ya ce wajazahum, muka saka musu bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Kaji ahe sai an daure. Kai da iyayen ne ahe an daure. Matar taka ce daure. Na ƙarƙashin ka daure, abin da kace Allah zai biya ka. Makotan ne daure. Addinin ba sai an daure ba mala. Eh, to bima sabaru, haƙurin kaji dan shi haƙuri kala uku ne. Eh, to Allah ya ce bima sabaru, saboda sanadin sun yi haƙuri a bisa kin sako. Dan in ba ka yi haƙuri ba saban a daure. Sai an daure, an daure, an haƙuri sannan a kasa yin saba. Eh, kuma a tuba kar a koma in ana yi. Allah ya ce jannatan, muka shigar da su aljanna wa harira da kuma kayan adanta.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Allah ya ce muttaki'ina, an ba su aljanna ga su sun kishingidu fiha a cikin ta alal ra'iki kan gadaji. Kaji mala hisan wa ma'ana. Kuma su la yarawna fiha, la yajiduna, kaji mala. Ba sa samun shamsan wala zamharir. A aljanna ba rana ba kuma sanyi. Haka take kawai madaidaicin zamani. Kamar yadda an gari ya waye safiyan nan haka za a ga aljanna. Ba rana a nan duniya an ka nemi inuwa, me yake kai ka neman inuwa? Rana. To a can ba ranar kuma akwai inuwar. Eh, dan annabi ya ce dan aljanna ɗaya akwai inuwa a gidansa da za a bai doki ya gudu sai ya shekara 500 bai ga ƙarshen inuwar ba. Har annabi ya ce in kun zo ku karanta zillin mamadudin alasa da mu za a zauna. Eh, Allah ya ce to a rannan la yarawna fiha shamsa, ba rana wala zamharir, ba sanyi wanda zai cutar da su.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Mala wadaniyatan alaihim, za a kutantar a gare su zilaluha, kaji malam inuwar aljanna, wa zullu dar kudufuha tazlila, kuma za a kusantar da ƴaƴan itaciyar kusantarwa. Eh, in na tsaye ne zai zo, in kana zaune zai taho bakinka, in ka kwanta sai ya bi ka. Ai ka gama aiki tun ana. Ai ka ga bai kamata mai tabbaci mu ce wai dare mahutar bawa. Hutu na can. Allah malam Hassan. Haba malam, kwance kabari ya ta isa barazana malam. To Allah sa mai amfani muke yi.
Alsa Qur'ani ya cece mu.
Amin.
Allah ya tahima a tutar manzon Allah. Allah ya shayar da mu ruwan alkausara. Na'am.
ويطوف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Ga ma a ƙofa aljanna ana cewa ku leƙa ku kallo al'ummar Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa yadufu alaihim, ana zagaya su, bi aniyatin, da wasu kokuna, min firdatin, na azirfa, wa akwabin, da kofi, kanat qawarira, wanda ya kasance na gilan da shi kofin.
قواريرا من فضة قدروها تقديرا.
Kuma gilas din min firda na azurfa ne. Kaga wato ba irin na duniya bai kenan. Dan azurfar duniya in an yi kofi ko ƙwarya ai aka zuba abu za ka gado abin da ke ciki ba in an rufe. Ita waccan an zuba amma kana waje kana kallo me aka zuba a ciki. Min firrati qaddaruha taqdira, an gurguje shi gurgujewa daidai cikin dan aljanna akai. Kaga dai manya manyan mutane za a mai da mutane, dan za a koma sura irin ta Annabi Adam, da matan da maza. Idan an ce matar aljanna ɗakin ɗaya za a mata tafiyar mil 60, mil 60 ita kaɗai kuma ya ta cika shi. To kaga duk da haka kuma aka ce za a kaddare, saboda zan ka ebo ruwa a kofi ka sha, to idan ya zama cewa ka rage ruwan ya gishe ka kenan har ya kusa kulle ka ka ajiye. In kuma ka gama sha kake neman ƙari bai kai daɗi ba. Kaddaruha ta kadira, kana sha ya ishe ka. Daidai cikin ku aka adana. Allah sa da mu za a sha.
ويسقون فيها هذا زنجبيلا.
Wai su ƙauna za a shayar da su fiha, za su ya a cikin aljanna ka'asan, wata giya, kana mizaji ha zanjabil, ita kuma abin da aka yi farko zanjabil ne. Kaji malam, shi zanjabil wani dan itace ne ba mu da shi, amma Laraba suna da shi. Shi ba abincin wato yake kara daɗi ka ci da yawa. Yana sa ka ci da yawa, in a ruwa ne zai sa ruwan ka sha da yawa, in abinci ne kai shi zai ta jan hankalinka ka ci da yawa. To irin na aljanna fa ba na nan ba. Ita an haɗa ta da zanjabil ita wannan giyar. Alsa da mu za a sha.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Kaji malam, ainan badalin min zanjabil kenan. Kuma akwai wata idaniya fiha a cikin aljanna fisan ma da ake ambatan da salsabil. Salsabil. Alsa da mu za a sha. Duk duniya babu salsabilu sai aljanna. A baka ji Ali Na Mangi na Zaria ba yana waƙe ce mai waƙar yan abin nan hululu, yan iska da shirme, bari tuba ka dawo yaban Rasulu Mustafa jikan Khalilu Ibrahim kenan, annabi jikan Annabi Ibrahim kenan. Ice gobe ka ya salsabilu wanda ya ruwan zuma a gomba. Salsabil an ce daɗin wuciya ne da hita makogwaro kwararararararara. Malam sai kai gangadi saboda daɗi. Yaya ko a nan duniya kalli ruwa fa, ai ni'ima ce wacce ta kai. Shi yasa Allah ya ce hiru da komai aka yi ruwa ma. Kasan nan ma asalin ta ai da ruwa ne. Shi Allah ruwa ya fara halitta ai. Shi yasa ya ce wa kana arshuhu alal bai. Kuma mu ma da ruwan aka yi mu. Wallahu khalaqa kullu dabbatin min ma'i. Da ruwa aka yi komai. To kaji wannan shi kuma wani kogi ne na daban sunan su salsabil. Allah ka shayar da mu salsabil.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسب.
Wani bai Yahudi ya zo gaban manzon Allah. Sai zo ya ce tambaya ce ta kawo ni ya Muhammad. Sai wani sahabi ya doke shi. Yace ba za ka ce ya Nabiyullahi ba ko ya Rasulullahi, ka kira shi da wannan suna. Annabi ya ce ƙyale shi. Sai bai Yahudan ya ce ai ya ba zan kira shi da sunan da aka samar ba. Yace ƙwarai sunana kenan a gidanmu. Yace tambaya zan yi, ce in na baka za ta amfane ka? Yace eh zan tambaye ka. Yace in an shiga aljanna me za a fara ci? Ya tambayi manzo Allah. Annabi ya ce abin da za a fara ci a cikin aljanna hantar kifi, irin na aljanna ba na duniya ba. Yana da wata hanta an gewaye ta da wani nama, shi yan aljanna za su fara ci. Bayan wannan fa ice a koya ƙwaya ɗaya da za a yanka, duk yawan yan aljanna kowa ya ci daga wannan rama ragon ya koshi. Ice to ɓangaren shafa eh annabi ya ce ainun fiha tusamma salsabil. Sai ya gaskata manzo Allah saboda ya ga wannan a littafin su. Salsabil Allah sa da mu za a sha. Kaji mala. Sai ya ce wa yadafu alaihim wuldanun mukalladuna. Kaji mala. Wa yadufu alaihim, kuma ana za wuldanun mukalladuna na zagaya su suna musu hidima. Kaji mala. Idza ra'aytuhum, kai mai karatu, inda zaka gansu, hasibtahum wallahi sai kai zato lu'lu'un mansur. Lu'lu'u ne wanda aka watsa shi a wani guri aka yi ado da na musamman saboda kyan wuldanun mukalladuna, kamar su ɗaya, sutura su ɗaya, tsarin su ɗaya, shekarun su ɗaya, kai ka ce lu'lu'un mansur ne. Kaji mala. Sai Allah ya ce
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Wa idza ra'aita ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yayin da ka duba, ra'aita ka kuma dubawa, samma ra'aita ka.
Ka kuma jefa ganinka cikin aljanna, ka leƙa nan ka ga benayenka, ka ji mala, ka leƙa nan ka ga mata ga sana, mace ɗan aljanna za a bashi mace 12,100. Ka leƙa nan ka ga wuljanin mukalladuna, ka leƙa nan ka Allah ya ce kai ra'aita na'iman wa mulkan kabira, ka ga ni'ima, ka ga mulki mai girma. Eh, ka ji mala, ka ga mulkin da ba za a iya kamanta shi ba da mulki mai girma a aljanna. Mulki na can masa wasi Allah ga ya talahu kenan. Na'am.
عليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقيهم ربهم شرابا طهورا.
Kaji mala, kaji mala, Allahu akbar. Alihim siyabun, sama da su akwai tufafi yan aljanna, sundus na sundus, alharini kenan. Kajama kudurin kuma kore, wa istabarki da kuma dibaji wanda shi ko ba shi da kauri, mai kaurin kenan. Sundus shine alharini mara kauri, istibarak shine kuma mai kaurin. Allah yake zaka gan shi. Kaji mala, wa hulu asawira min fira, kuma za a samu su kwandage na azurfa. Kaga nan ai maza ba sa sa warwaro ko? To aljanna kaji mazan ma za su yi ado da shi na azurfa mala. Haka Allah ya tsara kuma zai mana kyau. Kaga nan ka sa ai ba za mu kalle ka ba. Eh, ya ce ka tabu. To amma Allah ya ce ali wa hullu asawira min fidda, za a samu su kwandage na azurfa. Allahu akbar. Yace wa saqahum rabbuhum shiraban dahura. Kaji mala, Ubangiji zai shayar da su abin sha tsarkakka. To Allah sa da mu za a sha.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Inna hadha na'im, wannan ni'ima, kana lakum, ta kasance a gare ku, jaza'an, sakamako ne, wa kana sa'aykum mashkura, aikin ku ya kasance abin godewa. Kun bi Allah, kun bi manzon Allah, kun yi kishin musulunci da gaske kuke yi, ba yaudara kuka yi ba. To Allah sa mu dace.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Sai ce inna nahnu ya Muhammad, ka jama, mu muka saukar a gare ka alqur'ani saukarwa, alwa'd wal wa'id da kaji. Eh, in ma shakirin wa in ma kahuran nan mun baka labarin ga yadda za mu yi da mutanen kirki, an wasafa aljanna daga gare mu muka baka alqur'ani, wanda duk ibi kanan zai zo. Mun baka labarin kuma wanda in ma kahura, wanda duk ikafirce akwai salasilan wa agalalan wa sa'iran, wannan ba fashi. Nahnu nazzalna alayka alqur'ana, mu muka saukar da alqur'ani tanzila, mun saukar ma shi lokaci bayan lokaci.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Allah yake fasabir li hukuma rabbika, kai haƙuri daga hukuncin Ubangijinka, ala tabligir risala, a bisa isar da manzanci, wala tudi minhum kafir akadimala, wala tudi minhum, kar ka bi kafiri daga cikin su, aw kafuran, ko kafiri, Utubatu bin Rabi'a kenan, ko Walid dan Magira. Qala lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sun zo sun ce wa annabi shawara ce, irji an haza, suka ce muna baka shawara wannan abu da kake ka daure ka bari, duk yadda kake so in aure kake so za mu aura maka, in kuɗi kake so faɗi irin kasuwancin za mu tara ma gidauniya, in mulki kake so faɗi kujera da kake so za a baka wannan kujera. Kaji sun ɗauka su da ke duniya ce a gaban su. Subhanallahi. Eh, Allah ya ce rabu da su, wala tudi minhu asiman aw kahura, kada ka bi mai sako ko mai kafirci irin su Utubatu bin Rabi da Walid dan Magira, rabu da su ya Rasulullahi.
وذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Wa zakur suma rabbika, ambaci sunan Ubangijinka, fi salati, a sallah, bukuratan wa asila, safiya da marece. Ya'ani abin da ake nufi a nan sallar asuba da azhar da la'asar su ne bukuratan wa asila da marece. Kaga an haɗo safiya an haɗo yamma. To Allah ya ce ka ambaci Allah a cikin sallah.
ومن الليل فسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Wa min al-layli, wa min ba'ariya kenan, wani ba'ari na dare, yankin dare kuma fasujada, ana nufin magariba da isha kenan. Eh, fasajid lahu, yi sallah domin Allah, wa sabbihuhu laylan dawilan, kuma ka kai tasbihi ga Ubangiji laylan dawilan, dare mai tsawo. Eh, nan salatu tadawi kenan, kama ta kaddama kenan, kamar yadda muka wuce suratul jinn ko min sulusi layli wa nufsihi wa sulusihi. Eh, wato na fulfulin dare ana kira mu jama'a mu daure ko da raka'a bibi mu dawo mu muna yi. Allah ya ce wa sabbihu laylan dawila.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Ya ce inna ha'ula'i, wa'yancan kafirai, yuhibbuna al'ajila, suna can magaggauciya duniya suke baka wannan shawara, wa yazaruna wara'ahum yawman saqila, sun bar abin da ke bayan su wuni mai tsanani, shadidan, shine yawmul qiyamati.
Ba sa aiki domin ta.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Nahnu khalaqnahum, Allah ya ce mu muka halicce su, wa shaddadna asarahum, muka ƙarfafa guraban su, wa idza shi'na, in mun so, baddalna amsalahum, sai mu canja misalin su. Ba haka ya ce ba? Inna sha'a yuzhibukum ayyuhan nas wa yati bi akari, sai mu kawo da ku mu kawo wasu. Eh, wa idza shi'na baddalna amsalahum tabdila. Na'am.
إن هذه تذكرة.
Allah ya ce wannan sura gargaɗi ce ga duk halitta.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Wanda ya so ya riki hanya zuwa ga Allah, yi wa Allah da'a majmala. Eh, idage ibi manzon Allah.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما.
Amma wa ma sha'una, duk abin da kuke so za ku yi ba dole ne yayi ba, illa an sha Allah, sai Allah ya so. Inna Allah kana aliman, Allah ya tabbata masani bi kalkihi ga halittarsa, hakiman fi fi'ilihi, gwani cikin aikinsa.
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Yana shigarwa rahamarsa wanda ya so aljannarsa, su ne muminai, su ku azzalimai Allah ya ce a addalahum azaban alima mu'liman humul kuffaru. La haula wala quwwata illa billahi. Allah samu ne da za mu shiga aljanna mala. Ka ji fa mala. Eh, wannan shine ƙarshe ko? Eh, to mu je mala.
سورة المرسلات مكية وهي 50 آية.
Ga suratul mursalati, sura ta 77 a Qur'ani. Tafiya ta nisa kenan ko? Aya 50 ce. Eh, wannan in mun duba makiya ce ko? Tana cikin surorin da suka sauka a Makka. Kuma akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa suratul mursalati ta sauka ne ma a bayan gari, annabi na cikin duwatsu. Ka san farkon musulunci buya ake, sun buya hidda sahabbai, Jibril ya kawo ta. Abdullahi dan Mas'ud ya ce annabi yake karantar da mu da dumudumin ta sanda ta sauko. Muna cikin kogon dutse, ya ce sai ga wani rami, sai macijiya ta fito ta iyo kanmu. Yace sai muka ƙyale karatun muka kanta muka bar annabi. Ta gudu ta je ta shiga rami ta buya. Annabi ya murbihi ya ce wuke sharha kama wuke sharruku. Annabi ya ce Allah ya kare ku daga sharrinta kamar yadda aka kare ta daga sharrinku. To wa zai ƙyale wani? Ita ko ta yi kanshin annabi ta taho. Eh, amma tunda annabi ya faɗa haka kila ai azzalima ce. Da sun tadda ita sabatta. Suratul mursalati sura ce mai albarka. Eh, labarin ta yana da tsawo wannan. Kuma gashi lokaci ya fara tafiya ko? A abin nan ko mu to shikenan. To bismillah mala. Eh, na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والمرسلات عرفا.
Allah zai manyan rantsuwa har guda biyar. Ko bai rantse bai ma yadda ko? Ya kamata mu tsaya mu ji dalilin rantsuwan nan. Wal mursalati ce ya rantse da yan aiki kurfa, amma masu aikin kaji na alheri ne. Ko ana nufin iska mai bin wata kan wata, iskar ta alheri, kamar yadda nan din doki yake abin nan din na bin wata gezan nan gashin nan nasa. Urfa ba shine ba, ai alheri ne urfa ko? Ba ya ce kuzul afwa wa mul bil urfi ya mur bil ma'rufi, duk ba ba ne dai. Allah ya ce to ya rantsi da iska amma ta alheri, ko yan aike wanda suke tafi da alkhairi.
فالآسفات أسفا.
Ya rantse da asifati asfa, iska ta azaba kenan a wani kaulin. Riyahun shadidin, iska mai tsanani. Asifati asfa jami'in su kenan ko? Ba Allah ya ce Annabi Sulaiman wali Sulaiman riha asifatan ko? Can kuma alamtar ka ya ce faj'alhum ka asfiya. Ko ba hi ba ne? Yace ya rantse da asifati asfa, wanda suke ɗauke da iska ta azaba wacce take hallakar da kafirai.
والناشرات نشرا.
Iska ta guguwa kenan ko? Rantsuwa ta uku ya ce ya rantse da nashirati nashara, arriyahu iska tanshirul madar mai raba ruwan sama. Ka san iska kala huɗu ce yanzu ai hadiri. Da wacce za ta fito daga yamma ta ɗauko shi, da wacce za ta fito daga kudu ta harhaɗo shi, da wacce za ta fito daga gabar ta taho da shi, ta wannan kuma sai ta zo ta rarraba ruwa. Iska ita take ɗauke, baka je ce ba Allahu allazi arsala riyaha fatusiru sahaban ko fa yabsuduhu bis sama'i kaifa yasha. Eh, ya ce to ya rantse da nashirati nashara, kaji mala, iska mala ita take ɗauko ruwa kuma mala'iku su zo, jam'i ne na mala'iku kenan. Allah ya rantse sau uku, saura na
فالفارقات فرقا.
Allah ya ce ya rantse da farikati farka, ayatul qur'ani kenan, tafarqu bainal haqqi wal batil wal halal wal haram.
Ayoyin Qur'ani masu raba ƙarya da gaskiya, masu bayyana halal da haram. Allah ya ce na rantsuwa da ayoyin Alqur'ani.
فالملقيات ذكرا.
Ya ce ya rantse da mulkiyati zikira, masu jeho wa'azi abin nan wahayi zuwa ga annabawa. Al mala'ikatu tanzilul wahayi kenan ila al anbiya'i. Eh, Allah ya rantse da mala'iku masu jeho wahayi zuwa ga annabawa. Allah ya ce
عذرا أو نذرا.
Ya ce uzuran au nuzuran. Kaji in an kawo wa'azi duk da ake a duniya. Allah da ya kawo annabawa ya kawo littattafa, ya ce uzuran ne au nuzuran, in ma gargaɗi in ma yankan hanzari. Gargaɗi in kawo azatiya ma amfani, ko zama yankan hanzari. Dan kafirai ba dan Allah ya ko manzan Allah ba ya aiko alqur'ani, dan kiyama sai sun ja da Allah, sai su ce laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika, da ka aiko wanzo da ban mai kaza ba. Sai Allah ce to sun yi ƙarya, wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, sai an ko jakada. Ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa. In sun ki kuma to in an mutu a hakan an je sai a haɗu da wancan, in kuma sun abin nan shikenan. Saboda haka ici hi alqur'ani uzuran ne au nuzuran, in ma gargaɗi in ma yankan hanzari. Allah samu gargaɗi da alqur'ani mana amfani, albarkacin la ilaha illallah.
إنما توعدون لواقع.
Allah yake ga jawabul qasam, lalle kaɗai abin da ake muku alkawari wallahi mai aukuwa ne, ka'inul la mahala. Eh, abin nan da ake muku alkawari na cewa alkiyama za ta zo, akwai wuta, akwai aljanna, akwai sikelin auna kaya, akwai tsewa, akwai siradi. Allah ya ce lawaqi'un, mai aukuwa ne.
فإذا النجوم طمست.
Yaushe za a yi alkiyama? Allah ya ce in kuna duniya ma, in kuna nan da tsawon rai, kaga alamarta. Yayin da kaga annujumu, taurari, dumusat, an shafe hasken su.
وإذا السماء فرجت.
Yayin da kaga as-sama'u, sama, hurrijat wa futihati sama'u kenan, za a bubbude ƙofa sama ta zama abuciyar ƙofa, duk ƙarfin nan nata, duk ƙarfin ta Allah yake za a fuffake ta. Allah yake to yayin da kaga furrijat, an bubbude ta.
وإذا الجبال نسفت.
Wa izal jibalu, yayin da kaga duwatsu, nusufat, an nike su, su yi sun tafi daga bayan ƙasa, babu su. Kaga dutse ya zama kamar atifa zai taho. Watar jibalu tahsibuha jamidatan wa hiya tamarru marra sahab. Dutse kenan Allah ce za a tafiyar da shi in kiyama ta zo.
وإذا الرسل أقتت.
Yayin da aka tara manzanni, yau mai jama'ullahu rusula, za a tara su guri ɗaya, kowane annabi da jama'arsa. Eh, yau ma kaji mala, yau mana da'u kullu unasin bi imamihim. Wannan alamun kiyama ne, ayyukan yawa ne da su.
لأي يوم نجلت.
Kaji mala, li ayyi yawmin nujilat, a wace rana za a yi haka? Rana ce mai girma.
ليوم الفصل.
Rana ta rarrabe ƙarya da gaskiya.
وما أدريك ما يوم الفصل.
Allah ya ce kai mai karatun Qur'ani, wa isanar da kai ranar rarrabe gaskiya, tahwilul li sha'aniha.
ويل يومئذ للمكذبين. علينا بيانه.
Kuma inna alaina bayanahu, fahimtar da abun ma na kan mu ganar da
An yafa.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.